Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, ina yi mana barka da warhaka, ina mana barka da sake kasancewa da ni naku Sani YSK a cikin wannan bidiyo nawa mai albarka. Kamar yadda na saba gabatar da wani sabbin bidiyoyi namu a cikin wannan shekara ta 2023. Insha Allahu yau ma kamar kullum muna tare da bidiyon da zai nuna maka abubuwan da ya kamata ka mallake su domin ka samu kuɗi da su a wannan zamani. Abubuwan da ya kamata ka mallake su da yawa ba su sani ba, suna son suna ji ana cewa ana samun kuɗi a waya, amma su ba su ma san ya za su samu kuɗin ba. Wani ya ce ana samun kuɗi a Facebook, wani ya ce ana samun kuɗi a Instagram, wani ya ce ana samun kuɗi a Twitter, wani ya ce ana samun kuɗi wato a YouTube, wani kuma a TikTok, amma duk kai baka san yaya za ka yi ka dinga samun wannan kuɗi ɗin ba. To alhamdulillahi, yadda za ka yi ka samu wannan kuɗi, dole sai kana da wasu kayayyakin ayyuka. Kamar dai yadda kowa ya sani, a ko a zahiri in ba kawai dai ka tsinci kuɗi a ƙasa ba dai, dole ka san da cewa sai ka sai da wani abu ka samu riba. To haka misalin waya ma yake. Idan kana da wayar, to na farko kenan. Bayan ka samu wayan, akwai abubuwan da ya kamata a ce ka same su kafin ka fara samun kuɗi a wayanka insha Allahu. Abun da ya kamata ka fara samu a wayanka, wato da farko zan fara ce maka ka mallaki Chrome browser. Idan ka mallaki Chrome browser, da shi ne za ka dinga searching na abubuwa da za ka binciko na sabbin fitowa. Bayan ka mallaki Chrome browser, kana buƙatar wato ka buɗe email. Bayan ka buɗe email, email kuma shine wato kamar address naka da za ka fara bayani a kansa. Bayan ka buɗe email kuma, wato akwai abubuwan da ya kamata ka buɗe su kamar irin su YouTube. Idan ka riga ka buɗe email ne, to na farko kenan ka samu wato farkon abun da za ka fara ayyukan da su. To bayan ka buɗe shi, sai kuma ka je ka wato a buɗe maka YouTube channel. Idan aka buɗe maka YouTube channel, sai ka zaɓi part ɗinka, don gaskiya ba a samun kuɗi a banza. Dole abu za ka yi a biya ka da aikin da ka yi, shine maganan halak kenan. Idan kuma maganan cryptocurrency za mu koma nan ma kuma, kamar yadda na yi mana bidiyo tun kwanaki cewa za ka mallaki Trust Wallet, sannan za ka buɗe Binance account, sai kuma ka sayi coin da ka ga dama ka yi investment da shi, shi ma za ka dinga samun riba. Wannan shi ba ɓangaren aiki ba ne, ba project ba ne. Amma aikin da za ka yi mafi yawanci shine wato kamar a YouTube gaskiya an fi samun kuɗi. Shi a YouTube ka gani yanzu na zaɓi wannan ɓangaren. Zan zo na yi maka bayanin yadda za ka samu kuɗi ɗin. Ni kuma shine aikin da na zaɓa. Idan kai ma shi ka zaɓa, sai ka yi karatu a kansa, sai ka zo ka dinga bayani akan al'umma. Idan kuma ɓangaren zanen hoto ka zaɓa, sai ka koya yadda za ka yi zanen hoto, editing na hoto. Idan kuma ɓangaren bidiyo ne, sai ka koyi editing na ɓangaren bidiyo. Idan kuma ɓangaren waƙa ne, sai ka je ka koya akan waƙa kuma ka zo ka koyar a kai. Duk abin da ka iya ka koya shi za ka zo ka yi bayani. Idan kuma ɓangaren kasuwanci ne ka iya ba da shawari a kansa, to shi ma za ka zo ka yi bayani akan abun da ka iya. Cewa ku yi kaza, ku yi kaza za ku samu kuɗi, in kun siyo kaza kun sai da shi a kaza za ka samu kuɗi, ga abun da ake so ka yi, ga abun da ba a so ka yi. Kaga shi ma wannan za ka iya ka yi. Duk shawarwari za ka iya ka bayar, wannan YouTube ba ta kulle ƙofa ba. Sannan kuma kamar yadda in saba gaya maka, idan harkar YouTube za ka yi, na farko za ka koyi haɗa thumbnail, sannan kuma za ka koyi editing na waton bidiyo, sannan kuma za ka koyi editing na sound, wato fitar da murya, muryanka ya zamana ya fita sosai sosai ba tare da yana ɗan wani rawa ko yana wani ƙin fita ba. Sannan za ka iya ko ka mallaki mic ko baka mallaki mic ba, duk wannan insha Allahu ba wani abun da zai gagara ba ne. Sannan ina ƙara jaddada maka cewa shi wannan harka ta YouTube sai an haɗa da haƙuri sosai, ba daga farkon yinsa ba ne za a ka fara samun kuɗi ba. Sai ka kai wani mataki wanda wannan matakin insha Allahu in kai haƙuri a ƙanƙanin lokaci za ka iya kai shi in Allah ya yarda. Don haka bari in taƙaita bidiyon a nan kada bidiyon ya yi tsayi. Idan wannan shine farkon zuwanka, ina roƙonka da ka danna min subscribe, sannan ka danna min alamar ƙararrawa. Sannan kuma ina roƙonka da ka danna min Like idan bidiyon ya burge ka. Na gode, na gode. Alfarma TV tana alfahari da ku a kowane lokaci. Na gode.